To 'yan CEDEAO, yanzu ga wasiƙa nan da 'yan AES suka tura muku. Tunda kun yi ƙorafin cewa ba a tura muku ba wasiƙa a rubuce, wai kun samu labari wai a game da kafafe wai na sada zumunta ko na watsa labari. To yanzu gashi nan an tura muku. To kuma daga ranar wadda aka rubuta a cikin wannan takarda, 28 da watan Januwari a 2024, daga wannan lokaci Niger, Burkina Faso, Mali sun huta, sun bar CEDEAO, saboda CEDEAO ta kuntata musu. Kuma ba dole ba ne ko armi in mace ta tirsasa ta ce ka bata takardar ta saki, sai ka je ka bata, shikenan an rabu. In kuma za a sake komawa, tunda dai wannan divorce kin ɗaya ne aka yi, ba a yi ba saki biyu ko saki uku, tunda shi saki uku ne ko, to yanzu an sake ta so ɗaya. An sake ta so ɗaya. In za a gyara a gaba, to shikenan kuma hallo sai a komo a zamna. Amma a yanzu a wannan tahiyar da ake, rabuwa da CEDEAO shi ya himu alheri, saboda CEDEAO ba wai CEDEAO kin bace wadda muka sani ta can baya, wadda a lokacin da aka gina ta su General Seyni Kountché, Allah ji karan shi, su suka zo suka gina wannan, duka sojoji ne suka gina wannan CEDEAO kin. Kuma manufarsu ita ce haɓaka tattalin arziki na 'yan ƙasa, wanda har na ji wani ɗan shirme daga cikin wani lauyoyi nasu wai ya fito wai iya magana cewa ai sun taka dokoki a cikin dokar CEDEAO, ko da mutum zai huta sai hutan ma ba za ta tabbata ba sai ya shekara guda, wane ne wane ne, kaza kaza kaza. Magana ta ƙare, an huta. Kuma ba damar a yanzu ku ce dole da ƙarfi sai kun maido mu, kun je kun yaƙe mu, mun huta. Me yasa CEDEAO suka damu? Saboda an huta. Akwai muguwar aniya da gare su a ƙasa. Tunda CEDEAO kin wannan ta yanzu, kamar yadda nake faɗi ma 'yan uwanmu, ba CEDEAO bace wadda take wai take aiki da raɗin kanta, a'a, CEDEAO ce ta ƙasashen Turawa. Yanzu ƙasashen Turawa duk yanzu su suke zuwa suke lobbying da sauransu, suna bin a Ouattara, suna bin Tinubu, waɗanda tunda su ne suka ɗauka a matsayi su ne masu faɗa a ji a cikin CEDEAO. Sauran ƙasashe ma ba su damu da su ba. To da wannan aniya ce ake so a zo a tarwatsa mu, kuma muna ji muna gani sai mu yi shiru, sai mu ƙyale, sai mu ce a saboda dama ai dole ne za a samu consequence. Consequence kin kowane ɓangare sai ya ji jiki, kowane ɓangare. Su 'yan ƙasashen na Nigeria su da kansu sai sun ji jiki, su 'yan ƙasashen na Cote d'Ivoire da sauransu duka sai sun ji jiki a game da shi. Tunda waɗannan ƙasashe kowace ƙasa tana amfana da kowace ƙasa, babu wata ƙasa da za ta iya cewa ba za ta amfani ba da wata 'yar uwarta. To abin da kuma Turawa suke so ne, kuma sun ci nasara, saboda Afirkawa, Turawa kullum sun ɗauke mu dabbobi, wallahi sun ɗauke mu dabbobi. Yanzu sun zo sun haddasa husuma tsakaninmu, suna so mu ci junanmu, mu kashe junanmu a cikin ƙasashenmu, saboda biyan bukatunsu, ba biyan bukatun talakawanmu ba. To wannan ƙungiya ce wanda za ku ce a yanzu a zamana ƙungiya tun karan farko wanda da suka tashi cewa za su yi su kai mu hari, ha kuma wannan harin ba su bar shi ba a yanzu ma suna nan, yanzu lokaci ne suke so su samu. To suna cikin dabarbarinsu ne, shikenan wa makaru wa makarallah, shikenan sai Allah ya maida musu makircin su. Saboda a yanzu da Antony Blinken ya shigo cikin wannan tahiya, to wallahi da abin da zai biyo baya, inda 'yan Nijar kin nan da 'yan Burkina da 'yan Mali suka tsaya CEDEAO, nan da wata ɗaya wata biyu Allah kaɗai san abin da zai faru. To da wannan abin ya abku a cikin ƙasashenmu, gara a huta. Duk irin consequence kin da za su zo kaɗan ne, ba za su kai wancan ba wanda in an tsaya a cikin CEDEAO kin. To shine il faut faire la part des choses. Tunda waɗansu suna cewa a dan menene ko da kaka ne da dai yanzu an tsaya an ci gaba da tantamunawa, tantamunawa, a ci gaba da tantamuna wata 6 bai isa ba a tantamuna, in ma wani abu ne za a zo a yi, a yi shi. To su lokaci ne suke so su ja har lokacin da suka samu abubuwansu da ya dace, a lokacin da za su zo su kai mu hari, sai mu tsaya kawai mu ta kallon su. To don haka kenan yanzu ga takarda na an tura musu, sun ce ba a tura musu ba takarda a rubuce, an tura musu. Magana ba ta kare ba. A rabu lahiya. Lokacin da al'amura suka dawo ana iya a sake wani tsari na tahiya na ƙasashen waɗannan waɗanda suke son cin gaban Afirka. Wanda ba son ci gaban Afirka suna so su tsaya da Turawa, sai su tsaya tare da su. Amma CEDEAO yanzu ba ta 'yan Afirka ba ce, ta Turawa ce, ta Tarayyar Turai ce da Amurka. Su suke jan ragamata, su suke zuwa suna kai kawo, suna lobbying tsakanin waɗannan Abuja, Cote d'Ivoire, tsakanin Abuja, Cote d'Ivoire. Ba mu ganin abin da yake faruwa ne? Ba mu nazari mu ga abin da yake faruwa? Wannan tahe-tahen na Antony Blinken, ba ku tsaya ku yi nazari ku ga me yasa yake tahe-tahe, dan menene bai zawa cikin ƙasashen waɗanda su ne yake hara? Ba wani abu ba ne yake hari shi Antony Blinken, kamar yadda na gaya muku, Niger ce suke hara. To kuma yanzu tunda Niger sun ga dai aniyar da ta ɗauka Babu yanda za a yi a zo a yaudare su, babu yanda za a yi kuma hallo a ci gaba da irin wannan tahiyar da wa'ancan wa'anda aka hambare suka yi tare da su, wanda suke nema a maido a yanzu, saboda sun san wa'ancan mutanen su ne, shi yasa suke insiste a maido Bazoum, a maido Bazoum. An ki ba a maido Bazoum, ba za a maido shi ba. Kuma 'yan siyasa nan gaba ku je in kuna neman wata sana'a ku je ku nema. Ƙasar wannan tamu sai mun gyara ta, sai mun gyara ƙasar wannan wa, sai mun gyara ƙasar wannan. Zancen wani batun ma kusa a kanku na siyasa a kusa kusan wannan babu shi, babu shi. The game is over. Babu a kusa kusan wannan. Shi yasa da yawa daga cikin 'yan siyasar waɗanda suke Abuja a jiya da aka ce an hutan wannan shekaran jiya sun yi kwanan bakin ciki. Tunda na ga daga cikin su waɗansu sun fara hukutuwa suna magana, a bai dace ba saboda a yanda aka yi tsarin wannan sun taka doka. Doka da sai yawo ta taka? Iya cikin doka sai yawo aka ce kawai daga mutum ya yi juyin mulki a je a kai mishi hari? Dokoki nawa suka taka nasu? A yanzu suke zancen doka, ai ba su san doka ba, ba su da kumiya. Wallahi ba su da kumiya yan sai yawo ke wani ba su san ma miye doka. Doka a cikin doka kundin tsarin sa akwai inda aka ce in wata ƙasa ta yi juyin mulki a je a kai mata hari? Babu shi. Suka yi prive kinmu da duk wani abu. Mutane suka yi ta mutuwa a likita sakamakon wannan kufur da Najeriya ta mu. Rashin imani. Ha? Sai sun biya ma turawa bukatarsu. To yanzu an kira su sun tayi horon shi. Suna can daga horon shi ma kafin su dawo suka ji an ce to an huta. A ba ku huta ba sai kun dawo, sai kun dawo mun kashe ku. To an huta. An huta daga sai yawo yanzu ga takarda nan an tura musu. Ba shikenan ba. Eh, in sun ce in suna so har Mahadi ya bayyana a lokacin nan ne wannan hutar tamu za ta yi konsome, su suka sani su je, mu dai mun huta a yanzu. Akan mun hutan za su kamu yaƙi, su kamu yaƙi. Kamar shine nace tunda yanzu mun huta daga sai dawo, duk ƙasar da take so ta zo ta kamu yaƙi, ta kamu yaƙi daga cikin ƙasashen na sai dawo kin. Amma ba da sunan ƙungiyar sai dawo ba. Nijar bata cikin ƙungiyar sai dawo. Yanzu kuɗin da aka ba su ƙarshen ta Antony Blinken ne ce to ku kaka aka yi har kuka bari yanzu suka huta. Ya kuka bar su suka huta? Ku maido su. To shine uwayen gidansu sun ce sai an maido mu an kashe mu. To mun yi gaban insha Allahu. Kuma wallahi makircin su zai koma musu. Kuma wayannan shugabanni na sai da yawo waɗanda suke neman mu da mugun nihi, wallahi akan su zai kare. Ƙarshen su duka ba zai yi kyau ba insha Allahu. Kuma malaman mu ku ci gaba da addu'a, ƴan ƙasa ku ci gaba da addu'a, waɗannan ƙasashe guda uku Allah kare su daga makircin waɗannan makirai da suke nema su haddasa mu fitina. Nasaru ba ruwansu, ƙasashen Afirka ne suke so su ragwargwaza muku su tahiyar su. Yanzu sun zo gashi har sun fara haɗa mu haɗa tsakaninmu da juna. Kowa ya sani wanda ya san harka ta siyasa ko abubuwan da suke tahiya sai da yawo kyau kun san ba ita bace. Horon shi ce da Amurka suke bayan su. Duk abin da suke yi wallahi sun matallahi ba wai abin da suke da raɗin kansu ba ne, da abin da Turai take so da Amerika ne suke tahiya. Sai mu tsaya a cikin su, ina ruwansu da wani kundin tsarin su ma? Ba ruwansu, ba kundin tsarin ba suke bi, abin da Turai ta ce shine suke bi. Sai mu tsaya kawai dan mu ne ba mu da wayo. To turo sai turo, haka da aka huta shine mahi alkhairi. Allah sa mu dace, Allah taimaki ƙasashen mu. Yanzu ga wasiƙa nan sai da yawo Tinubu he ku tura mishi shikenan. In iya so zo yaƙi Nijar, ga guri ga mai doki. To assalamu alaikum.